Samu damar da zan yi magana ne, sai na ga suna soyayya da Nana Khadija. To kuma daga baya sai na ga Aminu Sele ya shigo, sai ta zaɓi Aminu Sele.
Daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin sunanki?
Sunana Nasa'atu Kedi.
Nisa'atu Kedi.
Kedi.
Me full name ɗinki?
Mrs. Ɗan Mama.
Full name ɗinki wanda ake kiran ki da shi a school.
Shi ɗin ne dai.
Mrs. Ɗan Mama ka ake kiran ki da shi a gida?
Mm.
Tun dama haka aka sa miki sunan tun kina 'yar jaririya?
Eh.
To shikenan, Mrs. Ɗan Mama. Ina so ki ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin ki, irin in aka ce tarihi, irin kin da kika aka haife ki, inda kika yi makaranta, kika taso, irin haka.
Gaskiya ni 'yar garin Kaduna ne. A nan aka haife ni, primary, secondary school. Dai ko dai wani mataki na kai, gaskiya a garin Kaduna ne.
A garin Kaduna ne.
Yes.
Ok. So na gayyace ki wannan Daga Bakinka, wance daga bakinki ne akan wasu abubuwa da na ga suna ɗan wakana. Akwai wani bidiyon ki da na ga yana trending kusan zan ce kwana 3 ko kwana 4, wanda kike cewa Ɗan Mama tunda Aminu Sele ya ta amince mai da soyayyar Aminu Sele, ke kina son Ɗan Mama. So me yasa kika faɗi wannan abu? Kina jin tausayin shi ne, ko kuma dama akwai ɗan abun a ƙasa, dama kin ɗan shirya maganganun, ko kuma kin ɗan shirya soyayyar dama ba tun yanzu ba?
Gaskiya to dama soyayya tuntuni ina yin ta. To dama ina so in samu damar da zan yi magana ne, sai na ga suna soyayya da Nana Khadija. To kuma daga baya sai na ga Aminu Sele ya shigo, sai ta zaɓi Aminu Sele. To gaskiya kuma ina tausaya mai har cikin raina.
Dan kina tausayin shi ne kike son shi, ko kuma dama kina son shi ne?
Dama ina son sa, kuma yanzu abin da ya sa na fito duniya na bayyana a gaskiya saboda ina tausayin sa, saboda halin da ya shiga, saboda yana son ta. To shine dalili.
Already tsohuwar budurwarsa ce, sun yi soyayya. Kuma akwai wani bidiyo da na ga still shi ma ya zo yana trending, inda yake cewa ba gudu ba ja da baya, still yana ci gaba yana son ta. To ke ya kike ganin wannan soyayya ta ku?
To ni dai a tunanina, inda ba a son ka, ya kamata ka ja baya da gurin, saboda me an fito an ce ba a son ka, sai ka je inda ake son ka.
To ai kin san son maso wani ake cewa. Misali yanzu ke kuma yanzu kina ganin cewa ya dace ki kalli namiji ki ce kina son shi?
Gaskiya ana zagi na a comment section a matsayina na 'ya mace. Na fito ina cewa ina son Ɗan Mama kaza. To ni dai a tunanina abin da ke cikin raina ne na fito na faɗi, kuma to na ga kawai dai shi ne.
To yanzu idan ya ce kuma bai so fa? Ya zaki?
Ko ba kuma in ya fito ya ce bai so na, na san saƙon ya isa yadda ya kamata.
Za ki haƙura ko kuma za ki ci gaba da jajircewa? Kin ga dai irin kafin ta karɓi ta Khadija, Nana Khadija ta karɓi soyayya Aminu Sele, akwai wasu sharaɗai da aka gindaya mishi, kuma har ya zo ya ce ya yi waƙa, ya je Zaria, ya je abubuwa da yawa. So kina ganin ke ma aka sami ki wannan sharaɗan za ki iya yi kenan?
Gaskiya in ya sa min zan iya mana.
Ko me ya ce ki yi, in dai bai saba addini ba, za ki iya yi shi? Ko da gidan dambe aka ce ki je ki dambe, za ki iya?
Gidan dambe?
Eh mana. Ai duk cikin soyayya ne.
Eh, zan iya zuwa, amma dai ba zan yi damben ba. In dai in kalla ne zan iya zuwa.
A'a, ki jin aka ce za ki damben mana.
Zan iya.
Akan shi din?
A kan shi.
To idan kuma ya ce miki shi bai san ki, still yana son Nana Khadija ba?
Shine kamar yadda na ce maka, ni ko ya ce bai so na ko wani abu, at least ba zan damu ba, saboda na san saƙon ya kai, kuma ya san ina son sa ɗin.
Saƙon ya kai. To ke baki da wani saurayi dama?
Ni gaskiya tun da farko, ni gaskiya da son shi na tashi.
Yaudara Fasto.
Tun da farko kin san shi? Ina ganin cewa lokacin da kika san shi sai da aka dan fara wannan abubuwan trending trending din ne na akan Aminu Sele.
Dama ina son sa.
Dama kina san shi. Ai to a ina kuka haɗu, ta ya aka kika san shi?
Akwai wata sista na a Zaria, ina zuwa gidanta, to a nan na san shi.
Dan unguwan ne?
Dan unguwa ne.
To kuma ke a Kaduna kike, shi yana Zaria, ko shi ko ba Zaria yake ɗan mama?
Dan Zaria ne.
To dan Zaria, to kuma yake ganin soyayya kina Zaria yana Kaduna, kina Kaduna yana Zaria?
Ni sai in dinga zuwa firan, ai ba wani abu ba ne.
Wannan gayar a shirye take. Kin yi alkawari za ki ringa zuwa Kaduna kullum ki hira ki koma?
Eh.
Ko kuma za ki ce 'yan gidanku su koma Zaria?
A'a, ba zai yiwu ba. Sai dai ni in ina Kano zan je Zaria, in ina Kaduna zan je Zaria.
Wannan bidiyon da kike wallafa, irin cewa kina son shi, ba kya ganin wasu 'yan uwanki za su iya zagin ki ko wani?
A gaskiya a da gidanmu ba a lamince min soyayya da ɗan mama ko wani abu. To ka san duk abin da kake so, in kana yawan addu'a akan Allah ya zaɓa maka abin da ya fi zama alkhairi a rayuwa, to komai. To da gaskiya gidanmu ba a so ko wani abu, amma daga baya sai aka amince.
Yanzu an amince a gidanku?
An amince.
Ni ina ganin kamar bai kamata a ce ni in ni ya mace ce zan zama irin mai class, ba zan iya cewa hankali namijin ce ko da ya ce min yana so na. In namiji ya ce min yana so na, zan ce mishi sai na dan jare, kamar kin ga yadda Nana Khadijan ta yi wasu abubuwa. To amma ke yanzu kin fito, ba kya ganin cewa duk macen da ta yarda ta ba wa namiji dama ƙofa ta nuna mai tana son shi, kamar wulakanci zai biyo baya?
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, da kuma daukewar sha'awa, da ciwon jijiyoyi, da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C, da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Gaskiya ni dai ban ɗauki hakan wani abu ba, don na fito duniya na bayyana abin da nake so.
Ke baki ɗauke shi ba, duk abin da ta Hausa duk ta banzama fanjam, duk abin da zai faru ya faru, ke ko ma me za a gaya miki, you are ready, kin shirya.
Yes.
To yanzu ba kya ganin cewa wasu still mata irin kamar da kika faɗa suna zagin ki, suna gaggaya miki magana, kya ganin kamar kin zubar da mutuncin mata ne?
To mutunci ai ban zubar ba, tunda dai ba zuwa ne wani abu ba, ka gane? Kawai dai soyayya ne, na fito na bayyana wa duniya ni ga wanda nake so.
To kamar how many percent kike son shi?
100%.
To idan wani ya fito ya ce yana son ki?
Na to ni ga wanda nake so.
Ko waye, ko mai kuɗin shi ko mai mulkin shi, ke ba ki?
Ni dai gaskiya a soyayya.
Yanzu misali, yanzu kamar a ce kamar irin Ahmad Musa ya ce yana son ki, zaki soyayya, zaki yadda ki haƙura ɗan mama? Ki still kina ɗan mama? Ahmad Musa fa.
Shi ɗin fa.
Ko shi ne yanzu fa? To yanzu kamar kin ga Dangote ba shi da mata, in ya fito ya ce yana son ki, zaki yadda?
Ya tsufa.
Ya tsufa?
Sugar daddy.
Sugar daddy?
Yes.
To yanzu idan kamar ɗan gidan Ɗahir Mangal ko irin ɗan gidan kamar Sarkin Kano Aminu Ado ya ce yana son ki?
Ka san menene? Abdul Gani? Ni fa ko ba na so in kai matsayin da Allah bai kai ni ba ko wani abu. Aka ce ruwa daidai ruwa ƙurji ne ko Hausa?
To yanzu bacin kin mika Aminu a wannan ɗan mama saƙo. Kuna mu'amala, kun fara zan magana ko ba ku taɓa magana ba?
Gaskiya ina so dai wannan saƙon ya isa gare sa.
Har yanzu baki samu feedback ba kenan.
Contact ɗin shi nake nema, ko kana da shi?
Ban da shi, sai dai in nemo miki.
To, in ka samu.
To mata, yanzu fa mu samari sun fara tsada. Gashi yanzu an samu wata ta fito ta bayyana tana son wani.
In akwai wacce ta shirya, ita ma tana akwai wanda take so, ba ni ba, ni already dama an kai kuɗi na. Kuma ni mace, in kuma mijin mace ɗaya ne.
A mata huɗu za ka yi.
A'a, mata huɗu, Allah ya sa ta ji. So ɗan mama, saƙo gare ka, saƙo daga Abdul Gaya. An ganka ana so kuma ana tausaya maka, don haka kai ma sai ka zo ka ku daidaita. In Allah ma yi kawai a shafa fatiya. Na gode, Mrs.
Ɗan mama.
Yauwa, sannan akwai ɗan kuɗi da ake bayarwa na isar da saƙo, ya za?
Wannan tsakanin da kai ne, ba sai an nuna ba ko?
Eh, za ki bayar.
Zan baka mana.
To ba matsala. Thank you.